To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yakan shiga lungu da saƙo domin ya zaƙulo abin da yake gaskiya ne ya zo ya bayyana wa duniya a wannan shiri namu a wannan zaure. Kuma kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. To wannan rana wato muna ci gaba da tattaunawa da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, ɗaya daga cikin manya-manyan masoya na tsohon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, Alkali Baba Usman. Kuma a yayin da wani ya fito yana zargin Alkali Baba Usman, tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya, da zargi kala-kala daban-daban. To yau za mu ƙara ɗorawa akan zargin da shi wato Gololo wanda ya fito yana zargin tsohon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, Alkali Baba Usman, da cewa shi ne ya kai wato DCP Abba Kyari gidan yari. To za mu ji wannan batu daga bakin Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. Shin wannan zargi da Gololo yake yi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Za mu nemi Alhaji Babangida Katikan Mabalwa ta wayar tarho domin mu ɗora mu ji me gaskiyar wannan batu a wannan shiri namu. Muna neman Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, mun same shi a wayar tarho a daidai wannan lokaci. Alhaji Babangida, barkanka da wannan lokaci.
Alhaji Aliyu, ɗan jarida mai gidan TV ɗin Matatar Gaskiya, barka da warhaka, barka da wannan lokaci, da fatan an sha ruwa lafiya.
To barka ka dai. Za mu ɗora a inda muka tsaya a yayin da wato Gololo yake zargin tsohon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, Alkali Baba Usman, da zargi daban-daban. To za mu ɗora a zargin da muka ƙara jin wa shi tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya, Alkali Baba Usman, da cewa shi ne wanda ya kai DCP Abba Kyari gidan yari, a wato a mulkinsa ne ya kai DCP Abba Kyari gidan yari. Na san kana daga cikin wanda suke kusa da shi Alkali Baba Usman, ko mu iya cewa dai ko baka kusa da shi dai, na san ka san wasu abubuwa daban.
A'a, na ma yi SA ɗin shi, na yi SA ɗin alkali.
To kaga kafi maybe in dai ba ban sani ba, na san kafi Gololo sanin Alkali Baba Usman. Ya wannan zargi da Gololo yake na cewa shi tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya, Alkali Baba Usman, shi ya kai DCP Abba Kyari gidan yari, wanda yake ana ganin kuma Abba Kyari yana daga cikin 'yan sanda masu ƙwazo a Najeriya.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da ka ji maka nemo ne. Abin da yake tafiya, watakila Gololo bai san tarihi ba ko kuma bai san abin da yake tafiya ba, wanda suka sa shi yake magana. In ka shawarari maganan da yake yi ma, za ka ga yana magana, yana cikin maganan da tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya, Alƙali Baba Usman, ya har ya tsallako ya shigo maganan Qur'ani na Izala, sai ka ce masa a tsaya tsaya haka nan, tsaya haka nan. To kaga wanda yake misleading nashi. To kai dai wallahi alkali bai kai Abba Kyari prison ba. Case ɗin Abba Kyari ya soma zamani IGP Adamu Muhammad Adamu. A lokacin aka yi wannan abun, Police Service Commission committee suka suspending Abba Kyari daga ASP zuwa CP. IG bare ba da query ba ko suspension. Police Service Commission ne ke da hurumin suspending mutum. Bayan an yi suspending nashi, ka ji ne da kyau. Yana wanda suspension by law na 'yan sanda, duk inda zai kamata zai je ya kamata ya sanar musu. Lokacin da aka yi suspending nashi, alkali ba shine IG ba, alkali yana post secretary, ba IG ba ne. Yana post secretary zamanin Muhammad Adamu ne. To da aka suspending nashi, yana nan ya je Port Harcourt ko ina ne suka yi abubuwan su da su Hushpuppi da sauransu. Sai FBI ta rubutowa gwamnatin Najeriya suna so a kama musu Abba Kyari a kai. Alkali ne ya yi kwamiti su binciki wannan abu. Wuce ana cikin bincike, kwatsam sai NDLEA ta buga masa wanted.
Haka ne.
Kam alkali ya ce ya yi magana masu cikin nashi yana custody su, suka ɗauke shi suka kai shi prison. NDLEA suka kai Abba Kyari prison, ba police ba, ba alkali ba. A lokacin ya zama aiki da FBI ta turo wasiƙa akan ayi extraditing din abunan zuwa ai extradition din Abba Kyari zuwa wajen su FBI. Which alkali sai haɗa kwamiti, ya constitute committee da su bincika wannan abu. Ana cikin haka NDLEA ta rubuto tana son ta kama shi. Still alkali ya ba su amsa yana bincike. Kawai suka nemi court order suka buga masa wanted. Suka kama shi, su suka kai shi wajen su, suka ƙara bincike, suka gurfanar da shi a gaban kotu. The magistrate shi ne, ko kuma ce alkali mai shari'a, ba alkali ba bozo ba, alkali mai shari'a su suka kai shi gidan prison, ba alkali dan former IG ba, alkalin shari'a su suka ɗauki Abba Kyari suka kai fursuna. Don haka mutumin nan ya san ya koma ya tambayi wanda suke bashi tarihi ba su bashi daidai ba.
Haka ne. Alhaji Baba Alhaji Babangida, wannan Gololo ya kafa hujjoji da yawa na cewa Abba Kyari wato ɗan sanda ne mai namijin ƙoƙari a Najeriya.
Kaga magana yadda take.
Kuma shi tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya Alkali Baba Usman ya zo ya tadda Abba Kyari a gidan yari ko da bai shi ya kai shi ba. Me isa shi a wanda yake yana da iko, yana da ƙarfin iko a Najeriya, me yasa wai bai yi ƙoƙari na ya ga ya fidda Abba Kyari a matsayinsa na ɗan sanda ɗan uwansa ba?
A'a, ai duk ƙoƙarin alkali, duk ƙoƙarin da kasan zai ritaya ai, duk ƙoƙarinsa, abun nan FBI ne ta turo ko federal government. Directive na federal government a tura shi fa, shi ya constituting committee, shi investigating din wannan abu. To ta yaya ma zai iya fidda shi? NDLEA ne ta kai shi fa, kuma da evidence da komai. Don dai sun fito jiha ɗaya, sai tura evidence ne, sai dai ya ba wa Marwa laifi ne, shi ne shugaban NDLEA. Amma alƙali bai da wannan, ba huruminsa ba ne. Da ko uwa ɗaya ba ɗaya suke yadda wannan magana ta fita da su Hushpuppi da sauransu. Wallahi su matallahi alƙali bai sa ya sa in ya sa bakinsa za a ce da shi ake raba kuɗi.
Haka ne.
Da ya sa baki za a ce da shi ake kason kuɗi a raba. Ko querying da aka fara bashi ma, ko suspension da aka bashi ko query akan fita social media, an ga abubuwan da yake a social media, aka bashi query aka dakatar da shi. In an dakatar da kuma dokar yan sanda ba za ka tafi ko ina ba sai ka sanar. Wani haida ya tafi ko Port Harcourt ko ina ne, su abubuwan su a can, aka kama shi, FBI ta ce a ta rubutu a tura shi. Alkali ma namijin ƙoƙari da bai tura shi ba, wanda ya kamata a yaba masa akan wannan.
Haka ne. To
Yasa ba a yaba masa ba?
Alhaji Babangida, ina kuke ganin shi Gololo yake samo irin waɗannan zarge-zarge nasa? Kuna ganin kamar turo shi ake ko kuma dai ya kuke zargi?
Wallahi tallahi Alhaji Aliyu, journalist, Gololo, kamar yadda ma rantsuwa watan azumi ne, wallahi su matallahi turo shi ake yi. Kaga dai alƙali ɗaya bai san wayan Gololo ba. Bari ga ma uwa uba, ka san dai na SADC. Amma wallahi tallahi a masallaci Juma'a kulliyomin ya fi so ya zauna kusa da shi. For security reason dole a ce ya baya, for security reason. Ya so ya manne shi, to da bai samu ya manne shi bane shine ake zuga shi ke wannan maganganu. Alƙali na zaman lafiya da mutanen Yobe. Ba mutumin da yake ganin mutuncinsa, na rantse maka da Allah, na biyun gwamnan Yobe. Alƙali yana respecting gwamnan Yobe fiye da tunanin kowa, mutane ba su sani ba. Yana respecting gwamnan Yobe fiye da tunanin kowa. Gwamnan Yobe bare wannan abu ba, don mutum ne mai ƙwaƙwalwa, ba jahili irin wannan mutumin ba, shi yana da ƙwaƙwalwa. A al'ada mu a arewa ko kuma ta area mu haka Yola mai Yobe, ko yaya za ka yi karatu Muhammad ka sauke, za ka karanta kawa'idi maganan sallah. To ina jin bawan Allah nan ba kuɗi da shi gwamnan Yobe ba jahili ba ne, ya sa abin da yake shi kansa ya ji abin da wannan mutum yake a sai masa ciwo. Don alkali bai damu da harkan kowa ba, yana ba kowa mutuncinsa. Babban.
da ƙarami na daraja kowa.
Haka ne.
Bai taɓa rena halitta ba.
Haka ne.
Don sai ba ko lokaci zai rena halitta Ubangiji. Duk abun da halitta a duniya babu da karama kamar bani Adam.
Haka ne.
Babu shi.
To, Alhaji Babangida, Irin wannan batu na Gololo da yake yawan fitowa social media yayi, akwai wani mataki da ake ganin kamar ku na kusa da shi kuke ganin za ku ɗauka ne, ko kuma dai akwai abin da shi tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya, ko shi bai ma ji irin waɗannan zarge-zarge da ake masa ba ne?
Bani Adam. To, mataki ka sai dai mu za mu ɗauki mataki. Mai ruwan shugaban rita aiki kuma da magana Gololo da maganansa da maganan mashayin giya duk da yake a wajen shi, magana ce wacce ba ta da kai, inda shi ya sani. Su wanda yake wasu da suke zuga shi sun san gaskiyan, sun san shi alkali bai da matsala da Maiduguri da Yobe, bai da ita wallahi.
Haka ne.
Ba wanda bai daraja ba, ba wanda ba darajawa. Nace maka suna zaman lafiya da gamna. Shi sa ake haka zaga murɗa wace za a haɗa su. To gamna ba jahili ba ne, alkali ba jahili ba ne. Shi inda yana shararon irin waɗannan ma Aminu, fi sabilillahi, in tambaye ka mana Aminu, idan ba yau alkali wannan Abubakar zai ci gaba ne?
Haka ne.
Wallahi ba masa irin wannan ba, za mu ci abun ba lafiya.
Haka.
Dole a samu wasu fitsararru wanda ake ba. To yanzu abubuwan da ya ma gaba ɗaya barin gama cutar da aka masa, wai an ba shi 206 kyauta. To da ko ni ya samu zan ba shi 206 kyauta Ba sai ya je ya ɓata wani ya zagi wani ba.
Haka.
Na ga ma ya zagi president, ya zagi kwanakin ba na ji ko kafin a yi zaɓen senate na fa senate president, ba irin zagin da bai wa senate president ba. Wai ya zo ya roƙe shi ya ba shi kuɗi. Don Allah ka dubi mutum, mutum ce zai baka riga fa, ka duba ta wuyarsa.
Haka ne.
Ka dubi mutumin na wai ce senate president ya zo yana roƙonsa akan cewa ya sa a zaɓe shi, kai kuma wayan arewa? Wallahi ba wanda ya san shi.
A kwanakin baya kayi batun A kwanakin baya kayi batun cewa shi Gwalolo ya fito har shugaban ƙasa ya zaga a irin waɗannan zarge-zarge da yake fitowa social media yayi, wato yanar gizo-gizo.
Da zai ci.
Kana ganin me ya hana Gwalolo fitowa a lokacin da shi tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya yake riƙe da karagar mulki ya fito ya irin waɗannan maganganu?
To ai na ga maka lokacin da yake karagar mulki kam, ai duk juma'an Allah yana force headquarters. Ko zai fito karyata ne, duk juma'an Allah yana force headquarters, kuma alkali ya sha masa alheri. Kaza ne ya ce goge baki a ƙasa.
Haka ne.
Duk juma'an Allah sai ya je, shi burin sai zauna sahu ɗaya. Kai kuma ka sa tsarin security kuma cikin force headquarters ba na bar shi ya ce zauna sahu ɗaya da shi ba. Ko mu ba mu zama sahu ɗaya da shi, sai dai mu zauna mu tsaya ta ban shi dab dab. Ba na koyi na fase da zakara ne. Duk abun nan gaya maka ina da shaida. Zagin shugaban kasa da yi ina da shaidan shi hansar na magana senate president da yi ina da shaidan shi a hansar dina. Ba na koyi na sai da zakara. Amma ka gaya masa in yana cin kasa ya kiyaye na shuri.
Haka ne.
Wallahi su mata Allah ya kiyaye na shuri. Bawan Allah nan bai sokane shi ba, bai san da cewa yana raye ba. Duk maganganun da yake ban tsaman ba shaurare shi ba.
Haka ne.
Idan ba mu fita mun ba da amsa ba, ba mu cika 'ya'yan halal ba. Ni dai ka tuka ban cika dan halal ba.
Haka ne.
Ban cika dan halal ba wallahi. Don gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Alƙali kan tafarkin gaskiya yake, ina goyon alƙali akan gaskiyan shi, don na san wayen shi sama da shekara 28 kamar nan gaya maka. Mutum ne wanda yake baya son reni, baya ɗaukar reni, kuma baya yarda da ƙarya, baya goyon bayan ƙarya, baya goyon bayan zalunci. Wannan ne zan gaya maka wannan magana. Kuma duk wanda ya sa alƙali in zai masa adalci zai gaya maka baya goyon bayan zalunci shi.
Alhaji Babangida, kamar yadda aka san ka kusa na kusa da kayi SA na shi alkali Baba Usman, tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya. A cikin minti 1 zuwa minti 1.5, wane jan hankali za ka yi ga irin waɗannan mutane wanda ake ganin suna fitowa social media, wasu su faɗi ƙarya, wasu su faɗi gaskiya, domin su ɓata wani a daidai lokacin da suke neman wani abu kila a hannun mutum ɗin ko kuma hannun wasu?
Ni jan hankalin da zan yi ba ma shi wannan, shi dai ban taɓa jin wani ya zagi alkali ba. Shi dai aka ba shi 206, ya riƙe 206 na shi, zagin da ya yi amfani, to tuna haɗuwansa da Allah ko shi da alkalin ba ya kai masa ba. Shi ne babba abu da zan gaya masa, tuna haɗuwansa da wanda ya halicce mu. Don aka fiye masa kuma ya bar shi da Allah, ban tsaman ya ji ba ma, mu ne masu ba da amsa. Ina jan hankalin shi don Allah don annabi ya riƙa shan ruwa daidai cikinsa. Ya sha ruwa daidai cikinsa, ya daina hawan wanda bai haushi ba, ya daina tsokana wanda bai tsokane shi ba, ya daina shiga sabgar Wanda yake ba sa'an shi ba, ba sa'an yin shi ba, wanda a yau ya fi karfinsa, kamar nan faɗa baran fara faɗa ba a yau, amma gobe na Allah ne, ban san me gobe Allah zai ba, ni ba jahili ba ne. Amma a yau ko gwamna bai ji daɗin irin maganganun da yake ba, don an ɗauke shi karen farauta ne da faɗa.
Haka ne.
To an ba shi 206 yanzu shikenan ai.
Haka ne.
Da ni ya samu ba bai yi wannan hauka ba, zan iya ba shi 206 ne.
Haka ne.
Da ni ya samu zan ba shi 206.
Haka ne.
Amma ka samu mutum wanda yake ya aikinsa ya gama lafiya, ya ajiye tarihi. Aliyu, bayan azumi duk ayyukan da alƙali a Najeriya, wallahi za mu saki duniya ta sani abin da ya wa ɗan sanda.
Haka ne.
Ko akwai mai fita ya challenge ya ce ƙarya ne? Ai tarihi bai bata, Aliyu, tarihi bai bata. Tarihi bai bata.
Haka ne.
Amma ko gwamna na san bai ji daɗi abu wallahi. Yayin ya samu 206 shikenan, sai ya riga zagawa suna fashi na mai, don ba kwantar da mage ba yanka ta, ba motar ba, mai.
Haka ne. Haka ne.
Da haka sai riƙa zagawa suna bashi na mai don ya samu 206 kyauta.
To a Alhaji Babangida, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu ƙara lalubo ka domin mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya kamar yadda muka ɗora a wannan rana.
Na gode da yawa, Alhaji Aliyu. Ubangiji,
Mun gode Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
na gode da yawa. To ina addu'a kuma wannan alkali Allah ƙara masa nisan kwana a cikin koshin lafiya. Kuma idan Allah ya alkali aka ce zai yi Yobe, shine kiran da zan yi. In Allah ya ce zai gwamna a Yobe, wallahi tallahi Allah zai bashi. Shugaban kasa man Allah ya zana turan da aka halice shi ce sai ya yi shugaban kasa. Duk yanda aka kada aka raya sai ya zama. Ina son ya san da wannan fa. Allah ke ba da mulki ga wanda yake so, shi ke hanawa ga wanda yake so.
Haka ne.
Don haka ya riƙe wannan tauhidi. Kumban bakin da yake na 206 ya samu. Ya katta kenan ya je ya fama da neman na mai, ya nemi wanda zai zaga.
To mun gode.
Duk abun nan ga maka ina da evidence din shi wallahi da Kalilu. Na gode da yawa, Allah ya saka da alheri.
Mun gode Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
Wannan.
To masu kallon mu, a Alhaji Babangida Katukan Mabalwa kenan muka tattauna da shi a wannan batu, ko mu ce wannan turka-turka ta Gwalolo da zargin da yake wa tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya Alkali Baba Usman. Kuma a Alhaji Babangida Katukan Mabalwa ya fito ya karyata irin waɗannan zarge-zarge da shi Gwalolo yake ci. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan tashoshinmu na YouTube, musamman tashar mu ta Matatar Gaskiya da kuma tashar mu a Facebook mai suna Matatar Gaskiya, haka Instagram ma Matatar Gaskiya za ku yi following. Idan kuka tafi TikTok ku yi following Matatar Gaskiya, haka X wato Twitter shi ma ku yi following Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye a daidai lokacin da muka shirya kuma muka ɗora. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.